الله
ومن حسنه حر الجنان تزينت، ومن نوره نور البدور تفرعا، ومن أي نبينا قبله فليس سوى المختار خفض رفعا. فكنز البرايا وهو سر إلهه، فلولاه لا تلفي أربة متعا. أأذكر حاجاتي أم أسكت سيدي؟ أأذكر حاجاتي أم أسكت سيدي؟
Alhamdulillah, yan uwa, adadin ɗalibai 15 kenan da ke suke sauka Alƙur'ani a wannan makaranta mai tarin albarka, wadda jagora shugabanta Maulana Shehu Saidi Ali Sisa Ibn Dauda Sheikh, Allah ƙara masa lafiya. A yanzu Shehu zai biya musu karatu gaba ɗaya, su wannan ɗalibai 15 za a biya musu, kuma su biya kamar yadda Shehu yake biya musu. A sai a saurara, za a yi ta karatu Alƙur'ani gaba ɗaya yanzu. A saurara dan Allah dan Annabi Muhammadu.
Alhamdulillah, an ji wani kaɗan daga cikin abin da ɗalibai suka karanta na Alƙur'ani mai girma. Liƙaulihi tabaraka wa ta'ala, faqra'u ma tayassara min alƙur'an, ko faqra'u ma tayassara minhu. Yanzu za a kuma yi abin da aka saba, za a biya musu suratul Fatiha da wani abu daga cikin suratul Baqara su ansa, wanda shine hatamar sauka nasu insha Allahul Karim. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala shekara mai zuwa Allah ya sa abin ya wuce haka. Su kuma karatun da suka yi Allah ya sa ya zama na tsoron Allah, Allah ya sa ya zama karatu na ci gaba a cikin addinin Musulunci. Allah ya shiryar da su, ya shiryar da mu baki ɗaya. Allah ya sa albarka a cikin abin da suka karanta. Allah ya sa albarka cikin waɗanda suka karantar da su. Allah ya sa albarka ga duk wanda ya halarci wannan munasaba mai albarka. Babu wata munasaba a Musulunci da ta wuce munasaba Alkur'ani. Dama daga munasaba Alkur'ani sai munasaba maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, su ne suka fi kowace irin munasaba a cikin dukkan munasabobi. Ba wani abu mai daɗi kama a ce duk taron da muka yi a nan mun yi shi ne don girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mun yi shi don girmama Alkur'ani. Ba mun taru don siyasa ko don wani abu na duniya ba, mun taru a cikin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya ishe mu mu gode ma Allah. Muna maraba da dukkan yan uwa da suka yi ta shigowa, maza da mata waɗanda suka yi ta shigowa ba a samu musu maraba ɗazu ba. Yanzu ma muna jaddada maraba ga dukkan masoya da suka zo wannan waje, da wanda muka faɗi suna da wanda mu faɗi suna ba, musamman ga na kusa da ni Alhaji Muhammadu Ibn Alhaj, Wanda ya shigo yanzu kun san shi, suliki ne na Maulana Shehu Ahmadu Abul Fatahi Al-Rawawi radiyallahu ta'ala anhu, kuma muna tare da shi a nan Abuja kusan shekaru da dama. Duk wannan taharruki na addini tare da shi muke yi. Gashi shi ma ya samu zuwa, muna masa maraba da zuwa, tare da ɗan uwanmu Alhaji Abubakar, tare da ɗan uwanmu shi ma Alhaji Ibrahim, gashi ya samu zuwa wannan munasaba mai albarka. Duk kowa da kowa dai muna muku maraba, Allah ya saka muku da alkhairi. Yanzu ku masu sauka zan biya kuna ansawa kamar yadda aka saba, ko kuma in na biya daga Fatiha zuwa ƙarshen ta, ku kuma sai ku biya gaba ɗaya, sannan sai a ci gaba da abin da kuma ya tara mu a wannan waje mai albarka. Sai a niyya zan biya, sannan sai ku biya gaba ɗaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله كبيا gaba ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Ka jiya min wane ne wai yana ta kira, wane ne? Bai ɗauka ba tukun.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا
الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Abdulsalami, ka kusa ga makara, an gama karatun sauka. To, gashi nan za a gaya faɗa maka adres.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Gaya mashi.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allahu Akbar. Alhamdulillah, wannan shine a karatun sauka na ɗalibai da suka yi wannan sauka ta Alkur'ani mai girma. Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi karatunsu, ya sa albarka ciki. Iyaye da suka turo su suka zo wannan waje, Allah ya saka ma iyayen da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أما بعد، ‘yan musulmi, muna gode ma Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar da muka yi maulidin diwani, wanda shi wannan maulidin diwani mun fara shi ne tun bara, yau bana na biyu ne muka fara.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Komai da komai an tare a fadar ka ya Shehu Tijjani. Komai da komai an tare a fadar ka ya Shehu Tijjani. Farko da sunan Allah sarki Ubangiji na mai girma, ya rabbi sharali sadari wa yassirli amri nima.
To ci gaban da aka samu bana shine ba maulidin diwani. Ma'anar maulidin diwani shine maulidi ne da muke karanta diwanin Shehu Ibrahim mu fassara abinda Shehu Ibrahim ya faɗa wajen ɗabi'un manzon Allah da halayensa.
Yau gani na ɗau tarihi akan Shehu Tijjani ni'ima. Ya Rabbana na roƙe ka yarda na yi kasidar ba rauni.
Sanin kowa ne a wannan makaranta tamu da take nan Kubwa tana da rasu, akwai Lafkam, akwai Gwagwalada.
Salati wurin manzan Allah wanda sansa shi ne cancanta, mana Rasulillahi ɗana Amina cikar duka annabta, sa'ali da sahabbansa masu sanya arna gigita, Abubakar, Umar har Usman, Aliyu da sanku ake zaune.
Makaranta ce ta ɗalibai masu koyon Alkur'ani da hadisan manzo Allah, sannan kuma makaranta ce da ɗalibanta suke zuwa makarantar boko tun daga firamare, sakandare har zuwa university. Wannan maulidi na diwani mun fara shi bara, gashi kuma bana mun yi, kuma an yi saukar ɗalibai 15 waɗanda suka samu kammala karatun Alkur'ani, wanda sun fito ne daga jihar Zamfara,
Ala auliya'ullahi na so ku bani san duka mai ƙinku, kun hidima a cikin Allah babu mai zuwa sai ya bi ku. Ya Shehu Tijjani kudubul wara, Shehu Barhama labbaikum, ga gaisuwa ga mashayinmu Shehu Dahiru Asitirjani.
Katsina, Kebbi, Sokoto, duk akwai ɗalibansu a cikin waɗanda suka yi wannan sauka.
Komai da komai an tare a fadar ka ya Shehu Tijjani.
Muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu damar tsayuwa wajen koyar da Alkur'ani, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Kuma ni alhamdulillah ban ɗauki almajiri a matsayin bawa ba, ni abin da ɗauki almajiri na a matsayin ɗana. Duk ma'amalar da nake da almajirai ma'amala ce ta 'ya'ya, inda nake kwanciya a nan suke kwanciya, abincin da nake ci shi suke ci, ruwan da nake sha shi suke sha, makarantar bokon da 'ya'yana ke yi ita almajirai na ke yi, saboda inganta rayuwarsu da inganta tarbiyyarsu. Kuma ɗalibai da ake kawo mana karatu, cikinsu akwai 'ya'yan masu kuɗi, akwai 'ya'yan sarakuna, akwai 'ya'yan malamai. Ba wai don iyayensu sun gaza suke kawo mana su ba, a iyayensu sun yarda da iliminmu, sun yarda da ɗabi'anmu, sun yarda da tarbiyyarmu, shi yasa suke kawo mana 'ya'yansu, mu tarbiyyantar da su, mu rene su, mu koya musu Alkur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu koya musu ɗabi'u da halaye masu kyau, halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka muna kira ga al'ummar musulmi su ƙara tsayawa. Kamar yadda aka sani, shi addinin musulunci addini ne na zaman lafiya, addini ne na haɗin kai, ba addini ne da yake buƙatar rarrabuwa ba. Kuma a yau mun yi addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya ba Najeriya lafiya da zaman lafiya, ya ɗauke mana dukkan wata fitina, dukkan damuwa. Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da sun karasu. Zaɓe da za a yi nan gaba, muna addu'a Allah ya biya bukatunmu, ya biya bukatun da muke musu addu'a, ya biya bukatun 'yan uwanmu da masoyanmu, ya biya bukatun dukkan bayin Allah da suka halarci wannan waje da ma waɗanda ba su zo ba, amma sun muna fata alkhairi, muna musu addu'a Allah biya bukatunsu, Allah saka musu da alkhairi, Allah sa kowa ya koma gidansa lafiya, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda aka sani, ni ɗin nan ne dai Alhaji Aliyu Sisa Shehu Dawuda Fas, Rimi Local Government, Zamfara State, Nigeria, Sarkin Sudan na Fas, dan masanin addini na Biye Biye Jibi, shugaban Hilakun Zikir na Abuja, sakataren majalisar mukaddaman Ɗarika Tijjaniya na Abuja, mai wa'azi a masallacin nan na Alhaji Sanusi Ɗan Tata da ke Central Area Abuja. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi. Waɗannan yara da suka yi sauka Alkur'ani, Allah ya sa makaratunsu albarka, Allah ya sa karatun ya zama na tsoron Allah. Dukkan waɗanda ba su kai 'ya'yansu makaranta ba, ya kamata su kai 'ya'yansu makaranta kuma su tsaya. Wajibi ne iyaye su kula da tarbiyyar 'ya'yansu, su kula da karatun 'ya'yansu, su kula da ɗabi'un 'ya'yansu.
Allah mu ɗauke sarki ya shirya da 'ya'yanmu, ya hana musu shaye-shaye da sace-sace. Allah ya shirya su, ya daidaita lamari maza da mata, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq, الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
ومن حسنه حر الجنان تزينات، ومن نوره نور البدور تفرعا، ومن أي نبينا قبله فليس سوى المختار خفض رفعا. فكنز البرايا وهو سر إلهه، فلولاه لا تلفي أربة متعا. أأذكر حاجاتي أم أسكت سيدي؟ أأذكر حاجاتي أم أسكت سيدي؟